Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Nawara wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Ko da Mujahid ya shiga cikin gida yake gaya wa mamansu cewa Sidin ba laifi, suna da 'yar nutsuwa kaɗan, sai dai ban gama tantance su ba har sai na sake ganin su ido da ido. Kuma dan Allah idan suka zo goben a bar ta je su gaisa mami, saboda babu kyau a wulaƙanta shi dan ba a san inda rana za ta faɗi ba. Mami ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, ni gaskiya ko ni yaron bai kwanta mun ba, kuma gashi ita ma ba son sa take yi ba. A gani na da an kora shi tun wuri ya nemi wata ya fi da a riƙe shin. Mujahid ya yi saurin girgiza kai cikin rashin gamsuwa ya ce, a'a mami, ba haka za a yi ba, ki dai jira har ga yanayin tafiyarsa. Idan ba mu gamsu da shi ba, ni da kaina zan kore shi ba tare da ma kun sani ba. Nawara ta turo baki tana cewa, wallahi ba shi da kirki ya Mujahid, shine fa ya. Mami ta yi saurin katse ta da cewa, shine me abokin faɗan ki ko? To ai mun sani, ba ma buƙatar wani tambihi. Nawara ta tsuke baki ta yi gumdolanta. Haka suka ci gaba da hira har dare yayi sosai ya fice, su kuma suka rufe ɗakin su. Bayan nan ne mami take yi mata gargaɗi akan kar ta sanar masa cewa shine yayi masa rashin mutunci a wurin sana'a. Nawara ta amince ne kawai, amma a zuciyarta ta so a ce ya sani don ya kore shi gaba ɗaya kowa ya huta. A makaranta bayan sun gama lectures sun fito sun ci abinci kamar yadda suka saba. Tana tsaka da cin abincin ne ta hango shi tafe shi kaɗai yana wani bouncing irin nasu na tsageru. Jikinta yana rawa ta miƙe tana cewa da su Sadiya ita tafiya za ta yi su same ta a class. Suka bi ta da kallo suna ƙumshe dariya saboda su ma sun hango Din ɗin yana tafe. Sai dai bata je ko ina ba ya sha gabanta. Ba tare da ya ce da ita komai ba, ya damƙo hannunta tana fusgewa tare da kai masa duka, amma sai da ya kai ta kan wata kujera ya zaunar da ita da ƙarfin tsiya. Sannan ya ɗora ƙafa akan tebur ɗin da ke tsakiyar kujerar ya yi mata rumfa, tamkar zai faɗo mata a jiki. Cike da masifa ta ce, wai malam me kake so da ni ne? Wallahi Allah na fara gajiya da wannan mugun halin naka. Ka sani idan baka ƙyale ni ba zan haɗa ka da hukuma ta shiga tsakanina da kai wallahi. Ta ƙare maganar tare da rungume hannu a ƙirji ta kawar da kanta gefe saboda yadda ya ƙura mata idanu tamkar maye. Sai da ya haɗiye wasu yawu tukunna sannan ya ce da ita, ke yanzu har kin kai darajar da zan je gidanku a ce ba za ki fito ba? A tunaninki duk wata macen da take da sana'a irin taku tana da daraja ne a idanuwan mutane? Kun yi kuskure, don idan baki sani ba gara fita zancen dare sau dubu akan wannan mummunar sana'ar da kuke yi ta wulaƙanta kai a bakin titi. Nawara ta yi saurin ɗaga hannu da nufin kai masa mari cikin zafin zuciya. Sharaf ya damƙe hannun nata yana yi mata gargaɗi da ido ya ce, wannan ya kasance na ƙarshe da zaki ɗaga hannu ki ce zaki mare ni. Idan kuma kika ƙi ji, to wallahi ba za ki ƙi gani ba, domin sai na miki rashin mutuncin da baki tsammani ba. Idan kunne ya ji, za ki tsira da hukuncin da zan yi miki akan hakan. Kunya tamkar ta nutse a cikin ƙasa saboda ɓaro zancen da yake yi ba tare da ya gano sun yi mugun nauyin da za ta ji su a kunnuwanta ba. Ta miƙe tana gyara zaman jakarta a kafaɗa cikin ɗaure fuska ta matsar da wata kujera za ta fice cikin kujerun. Sharaf ya yi saurin riƙo hannunta ta yi ƙoƙarin fusgewa amma ta kasa. Cikin tsiwa ta ce, ka daina taɓa hannuna don girman Allah tun kafin ka zubar min da mutunci a idanun mutane. Yana yi mata wani kalar murmushi ya ce, ki daina damun kanki akan hakan saboda kowa ya san ina son ki kuma auren ki zan yi. To dan miji ya taɓa matarsa a gaban mutane menene aibin hakan? Ya ƙare maganar tare da miƙewa daga duken da ya yi. Ta yi saurin dafe goshinta tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ta ƙare magana tare da fusge hannunta da ƙarfi ta bar wajen cikin sauri take jefa ƙafafuwanta. Hakan ya janyo jikinta ya fara girgiza. Shi ko binta kawai yayi da kallo yana shafa gemunsa cikin wata sabuwar son kasancewa da ita. Babu shiri ya zauna yana hasaso yadda yarinyar nan za ta kasance mata a gare shi. Sai kuma ya fara tunani yana sakawa da kwancewa ta hanyoyin da zai bi ya same ta cikin ruwan sanyi don ya gaji da azabtar da take yi masa, saboda ya san da wuya idan za ta amince ta aure shi ko da ya yi nasarar samun kan iyayenta. Duk da shi baya bin ta matsalolinta, ya fi jin na ƙauyawan uwarta da yayarta. Bayan ɗan lokaci ya miƙe ya nufi wurin su Sadiya ya ce da su, ku baiwa ƙawarku shawara ta daina yi wa kanta baƙin ciki. Aurenta nake so na yi, amma ta ki bani damar da zan nuna mata matsayinta a gare ni. Yana ƙare faɗin hakan ya ciro rafar 200 ya ajiye a gabansu ya ce, gashi nan ku sayi kati, amma ku tabbatar kun taya ni fighting a kanta. Yana ƙare faɗin hakan ya juya suka haɗa baki wajen yi masa godiya ba tare da ya juyo ba ya ɗaga musu hannu kawai ya ci gaba da tafiyarsa. Nawara kam tafe take tana sharɓar hawaye saboda ta fara gundura da matsalolinsa. Zuciyarta sai nuna mata take yi ta je gida kawai.
Kuma idan ta je kar ta sake dawowa makarantar, don ta nan ne kawai yake samun damar yi mata abin da yake so. Amma tuno shawarar da Sadiya ta bata akan ta daina barin damuwarsa tana shafar karatunta yasa dole ta daure ta nufi ɗakin karatu, zuciyarta cike da nana sanin zuwa cin abincin da ta yi. Don ta sa a ranta ba za ta sake fita ba sai dai yunwa ta kashe ta. Su Sadiya suka shigo kowanne fuska ɗauke da murmushi saboda jin daɗin kyautar da Din ya yi musu, don kowannen su 4,000 suka samu har da ita. Hindatu ta ajiye mata kuɗin a gabanta tana ‘yar dariya ta ce, "Ke ma ga naki kasan cikin kyautar da Oga Din ya yi mana." Nawara ta bi kuɗin da kallon kyama tamkar ta ga tilin ƙaton kashi. Ta dago ta kalli Sadiya fuska a haɗe ta ce, "Sanin kanki ne ba zan taɓa karɓar kuɗin nan ba ko? To menene yasa baki sanar da su ba kika bari aka raba da ni?" Sadiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, amma ni ban ga wani laifi dan an baki kasanki a bisa adalci ba, saboda a sanadiyar ki aka same su, don haka ki yi haƙuri ki karɓa kawai, ba wani abu ba ne." Nawara ta haɗe rai sosai tamkar ta yi kuka ta ce, "Wallahi Allah ba zan karɓa ba, dan ko ganin su da kuka bari na yi ban yafe muku ba dukkaninku wallahi." Tana ƙare faɗin maganan ta jajakarta ta fice a class ɗin cike da fushi. Gaba ɗaya suka bi ta da kallon mamakin irin tsanar da take yi wa Din har haka. Khadija ɗaya daga cikin abokan nata ta ce, "Shi dai wanda bai san arziki ba ya ji haushi wallahi, to mu ina ruwanmu da har za ta yi mana Allah ya isa." Hindatu ta ɗauki kuɗin tana mayarwa da kowa dubu dubunsa tana cewa mu yi mata uzuri saboda ƙiyayya ba abu bace mai sauƙi, ta iya yiwuwa mu ma ta fara jin haushin mu a kansa. Khadija cikin masifa ta ce, "To ta je ta yi ta ƙiyayyar tata, mu dai ta daina sako mu a ciki, dan ba mu ci nanin ba me zai sa nanin ta ci mu?" Hafsat ta cire tagumin da ta yi saboda tunanin da ya sa ta ga haukan Nawara. Cikin damuwa ta ce, "Wai shin Medin yake da shi na aibi ne da har Nawara take yi masa haka?" Sadiya ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ra'ayi riga Hafsa, kuma kada ki manta cewa abin da yake yi wa wani ba lallai ne ya yi wa wani ba." Khadija ta kalli Hafsa ta ce, "Idan kina ciki ki kafa gwamnatin ki kawai mu sha biki Hajiya, tunda har ke yayi miki to ki sanar da shi kawai ya dawo kanki." Hafsat ta zaro idanu tana dafe ƙirji ta ce, "Rufa niki saya ni Khadija. Ni dai mamakin dalilin da yasa ba ta son shi kawai nake yi, amma idan na faɗa ba daidai ba, a yafe min, ni kun ga tafiyata." Ta ƙare magana tana ɓata fuska ta fice. Khadija ta ɗaga murya tana cewa, "Eh maza ki yi sauri ki same shi, Allah ya sa ki yi nasara." Hindatu ta kai wa Khadija duka tana kumshe dariya ta ce, "Wallahi ki daina babu kyau, daga magana sai ki juya mata manufa." Sadiya ma dariya ta yi ta ce, "Khadija ba ta da laifi, gaskiya ce kawai ta faɗa. Kin san ita bata iya nuƙu-nuƙu ba, kuma da ta yi da ita a bayan idonta, ai gara ta nuna mata kuskurenta ta gyara ko?" Hindatu ta ce, "To haka ne kuma." Khadija ta nufi hanyar fita tana faɗin, "Ni dai bari in je in yi bikon ƙawata idan har bata tafi gida ba." Kasancewar ba wani malamin da ya shigo musu, duka suka fice neman Nawara. Abin mamaki suka hango ta tare da Hafsat tana bata baki akan ta daina kukan da take yi haka nan. Tare suka karaso suka zazzauna. Sadiya ce kawai ta tsaya tare da rungume hannuwanta, ranta a haɗe tace da Nawara, "Wai ke kam sau nawa zaki tsiyayar da hawayenki akan Din? Ni fa wallahi kin fara bani haushi akan wannan damuwar da kike sakawa ranki kan dan wannan dalili. Idan fa baki son shi bai zama dole sai kin nuna wa duniya ba, ko kuma ki zauna ki dinga aikin kuka kina wahalar da idanuwanki a banza." Ta janyo hannun Nawara sai Hindatu suna ta dariya. Khadija ta ɗaga murya tana cewa, "Ki tabbatar dai kin yi aikin da aka baki. Idan ba haka ba za ki dawo mana da kuɗin mu ne Hajiya." Gaba ɗaya suka ƙara fashewa da dariya. Sadiya ta waigo tana dariya ta ce, "Ayya sun zo hannu. Sai dai yayi haƙuri, kuma ni aikin jihadi nake yi ba aikin kuɗi ba." Nawara dai binta kawai take yi har suka kai wani dakali inda babu yawan mutane suka zauna. Sadiya ta ajiye jakarta a gefenta tana faɗin, "Ni ba na son shiga sabgar da ba a saka ni a ciki ba, amma na tabbatar akwai abin da kike ɓoye mana dangane da Din, kuma da a ce kin amince da ni, da na shiga cikin matsalar ki da shi, ko dan in nemo miki hanyar da zaki sauƙaƙa wa kanki wannan damuwar da kike ciki." Nawara ta yi shiru kawai na ɗan lokaci sannan ta ce, "Me kike tunanin na ɓoye muku?" Sadiya ta yi wani murmushi sannan ta ce, "Ƙiyayyar da kike nuna wa Din ta yi yawa Nawara, kuma haka kawai kika ɗauki karan tsana kika ɗora wa mutum, babu wani dalili. Ina ga ko kaɗan hankali ba zai karɓi hakan ba." Nawara ta kawar da kanta gefe cikin rashin sanyin magana ta ce, "Ni ba na ƙinsa, kawai dai ba na jin son sa ne a raina." Sadiya ta dafa kafaɗarta ta ce, "Hakan ma zai iya zama dalili, amma ba dan ya zama gaskiya ba, sai dai tunda baki aminta da ni ba, tashi mu je kawai a bar zancen nan." Ta ƙare magana tare ɗaukar jakarta ta rataya, har za ta juya Nawara ta riƙo hannunta Daga zaunen da take tace, "Please ƙawata, zauna mu yi magana." Sadiya ta yi shiru kawai sannan ta ce, "Kada ki takura kanki a dole sai kin gaya min, saboda ta iya yiwuwa akwai sirrin da baki so a sani ciki." Nawara ta ce, "Please ki zauna na ce." Sadiya ta zauna, Nawara ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Har ga Allah idan na ce da ke ban tsane shi ba na yi ƙarya. Saboda abin da ya yi min, na ji gaba ɗaya ba na ra'ayin yana raɓata da dukkan wani abin da nake tare da shi, saboda na tsane shi muguwar tsana, Sadiya." Sadiya ta kalle ta ce, "To fa, menene yayi zafi har haka?" Nawara ta gyara zama ta sanar da ita komai da ke tsakaninsu, tun daga abin da yake yi mata har barnar da ya yi wa mamunta, da kuma abin da ya yi mata lokacin ta je gidansa, har zuwa kayan da ya kai gidansu, da zuwan da ya yi da daddare bata fita ba, da abin da ya ce da ita lokacin da ta zo barin wurin cin abinci. Duka sai ta sanar da Sadiya ba tare ta ɓoye mata komai ba. Sadiya ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Dan ƙari, in dan kyautatawa ne tabbas Din bai kyauta muku ba, amma ina son ki tsaya ki yi wa abin duba cikin tsanaki, za ki gano cewa Din yana masifar son ki sosai, sai dai ta hanyar da zai bi mai sauƙi ya nuna hakan ne bai sani ba. Kin san na sanar da ke nashi salon ne hakan. Don haka dole sai kin yi haƙuri da halayensa kuma ki yi ƙoƙarin danne damuwar da kike ji a ranki game da shi. Ta haka ne kawai za ki gano kina son sa a ranki ko kuwa da gaske ne ba kya son sa." Ta numfasa sannan ta sake cewa, "I'm sorry to say Nawara, wallahi muddin kika ci gaba da zafafa wannan ƙiyayyar, to ke ce kawai za ki wahalar da kanki a banza, shi kam ko a jikinsa, kuma hakan zai ƙara masa ƙaimi akan haukan da yake yi miki. Don haka ki bari ku rabu lafiya ba tare da kin wahalar da kanki ba." Nawara ta kalle ta tace, "Ta wace hanya hakan za ta kasance?" Sadiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Sau da yawa akwai abin da muke so wanda abin nan ba alkhairi ba ne a gare mu. Haka ma akwai abin da muke ki wanda shine alkhairi a gare mu, dan shine wanda Allah ya zaba mana. Sai dai rashin sani ne yake sawa mu ja da lamarin Ubangiji wajen zaɓen abin da ba daidai da mu ba." Cikin kullewar kai Nawara ta ce, "Ban gane inda kika dosa ba." Sadiya ta yi murmushi ta ce, "A taƙaice dai zan fito miki a yanda zaki gane din. Daga farko ki daina nuna masa ƙiyayyar da kike yi masa ko a gaban wane ne, balle a gabansa. Abu na biyu, ki yi ƙoƙarin danne zuciyarki idan yana son yin magana da ke, to ki bashi ɗan lokaci ko da babu yawa. Matuƙar hakan ba zai zubar miki da mutunci ba. Idan kuma kika ga ya zo miki da abin da ya bambanta da tarbiyyar gidanku, a nan ma ba faɗa za ki yi ba ko tashin hankali. Ki fito fili kawai ki nuna masa cewa hakan bai dace ba kuma ya saba wa tarbiyyar da iyayenki suka ɗora ki a kai. Sannan a hankali za ki janye jiki daga gare shi, dan idan ma ba son Allah yake yi miki ba, shi da kansa zai bar ki muddin ya gano ba zai samu abin da yake so ba. Idan kuma har kika ga wannan abin bai sa yayi koɗar ba, har ma ya ƙara zafafa akan sanki da yake yi, to ki sani soyayyarsa ta Allah ce ba ta sha'awa ba. Dan idan har sha'awar ce kawai zalla babu so a ciki, to wallahi zai tsallake ki ne ya samo wata, tunda akwai mata da yawa a gari." Nawara ta sauke ajiyar zuciya sannan ta cire tagumin da ta yi ta ce da ita, "Na gode sosai Sadiya, kuma insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen aiki cikin nutsuwa. Da yardar Allah ba zan sake nuna masa ƙiyayyata a fili ba." Sadiya cike da jin daɗi ta ce, "Yauwa, haka nake son ki ƙawata. Ki ɗauki komai kamar ba komai ba, sai dai duk rintsi kada ki bari ki aikata abin da mutuncinki zai zube ta sanadinsa." Nawara cike da sanyin jiki ta ce, "Insha Allah." Sadiya ta miƙe tsaye, ita ma ta miƙe, suka nufi bakin gate. Don tuni lokacin karatunsu ya wuce, abin mamaki har lokacin Din bai fita ba, saboda su Khadija sun sanar da shi cewa suna can tare da Sadiya. Tun daga nesa da ya hango su, ya fito daga motar ya rufe murfin sannan ya jingina a jikin motar yana latsa wayarsa. Sadiya ta riko hannun Nawara suka zo har ta gabansa za su wuce. Sadiya ta yi masa gaisuwa irin tasu ta tsagerin student, sannan ita ma Nawaran ta ce da shi, "Barka da rana." Suka wuce abinsu suka bar shi cike da mamakin jin gaisuwar da Nawara ta yi masa. Ya bi bayansu da kallo baki buɗe saboda tsabar farin cikin da ya ziyarci zuciyarsa. Bayan ta dawo gida, babu abin da kwakwalwarta take tuno mata sai maganganun Sadiya, musamman shawarar da ta bata akan cewa su bi ta gabansa ta gayar da shi, kuma sai ga shakan yayi amfani don sun bar shi cike da tunani, wanda ya janyo ko yunƙurin binta a baya bai yi ba har suka hau abin hawa suka baro makaranta. Shi yasa ta ƙara yin amanna da shawarwarin Sadiya, kuma ta ƙudiri aniyar ci gaba da bin su daki-daki har zuwa lokacin da za ta cimma burinta na rabuwa da shi salin alin. Da maraice Sakaliya tana tsakar gida ita da Mami suna gyaran waken su. Sai ga ƙaran motarsa ta yi fakin a ƙofar gidan.
Mintuna a tsakani wani yaro ya shigo gidan da sallamarsa, cikin ladabi ya ce da su ana sallama da Nawara a waje. Nawara ta yi saurin kallon Mami kafin ta yi magana Mami ta ce, "Ki je ku gaisa amma kar ki daɗe." Nawara ta yi ɗan jim tana jin nauyin miƙewa. Mami ta ɗago da kanta ta kalle ta ta ce, "Ki je na ce ko?" Sannan ne ta miƙe ta janyo ƙaton hijabinta har ƙasa ta sanya. Ta fito fuskar ta babu yabo babu fallasa, ta tsaya ɗan nesa da su ba tare ta kalle su ba ta ce, "Barkanku da yamma." Din ya kalli Nas baki har kunne sannan ya ce, "Barkanki dai 'yan mata na. Da fatan kin dawo gida lafiya." Nawara ta garyato murmushin dole ta ce, "Alhamdulillah." Din ya kalli Nas da nufin ya faɗi wani abun. Nas ya gyara zaman babbar rigar da ke jikinsa ya ce, "Yau dai ga mu ga Nawara mun zo gidansa zance ni da abokina. Da fatan an yi farin ciki da zuwan mu." Nawara ta ɗan kalli yaron da ke buga bal a gefen ta ce, "Haka ne, sannun ku da zuwa." Din ya yi saurin faɗin, "Lafiya lau haske na." Cikin faɗuwar gaba ta yi saurin kallonsa, ya ɗaga mata gira alamun tabbatarwa sannan ya ce, "Ko kina tantama ne?" Idonta a kansa ta girgiza kanta kawai ba tare ta ce komai ba. Ya yi wani ƙayataccen murmushi da ya bayyana kyawunsa har cikin idanuwanta. Ta yi saurin ɗauke kanta tana wasa da gefen yatsun hannunta ta ce, "Ni zan koma daga ciki saboda in ƙarasa aikin da nake yi. Na gode sosai da ziyarar ku, Allah ya bar zumunci." Har ta juya da nufin komawa, Din ya yi saurin kiran sunanta. Ta waigo cikin matsanancin bugun zuciya saboda sunan da ya kira ya shiga jikinta sosai kuma ya yi mata daɗi a baki. Ya tako a hankali ya zo gabanta ya tsaya, sannan ya kalli yaron da ke buga bal ɗin ya ce, "Na zo kamar yadda yayanki ya bani umarni jiya, sai dai har zaki koma ba mu yi wata gamsasshiyar magana ba, gashi ni da gaske aurenki nake so na yi. Shin ta ina zan fara idan na tashi turo iyayena?" Nawar ta yi saurin kallonsa ido cikin ido tare da dafe ƙirji ta ce, "Dan Allah ka daina zancen auren nan Din, saboda akwai abin da yasa ba zan iya ɓata lokaci akan zancen son da kake yi min ba. Shi yasa ka ga na ajiye komai mu dinga mutunci saboda na gaji da wannan rikicin da muke yi da kai kullum. Please kai ma ka ajiye zancen so da wani aure can tsakaninmu dan babu alamun hakan a tattare da kai ko kaɗan." Bakinsa yana rawa zai yi magana ta yi saurin haɗa hannuwanta biyu alamun roƙo ta ce, "Please ka janye zancen so ko aure a tsakanina da kai. Ka bari mu dinga gaisawa kawai idan mun haɗu ya fi alkhairi da wannan zancen. Ka taimaka ka yi min wannan alfarmar don girman Allah Din." Ta ƙare magana cikin yanayin tausayi da maraicewa. Ta kalli Nas ta ce, "Ina muku fatan sauka lafiya Nas. Na gode sosai da ziyarar ku." Ta juya abinta ta shige cikin gida. Din ya ɗauki lokaci kansa a duƙe sannan ya ɗago tare da furzar da iska a bakinsa. Ya kalli Nas ya ce, "Me zan yi wa yarinyar nan ta gano da gaske santa nake yi?" Nas ya yi shirin ɗan lokaci sannan ya ce, "Yanzu dai kira yaro ka aika mata da kuɗin da kai niyyar bata sai mu tafi." Din cikin mutuwar jiki ya fito wani babba daga cikin yaran da ke buga bol ɗin ya zagaya ya ciro wata leda a motarsa ya jefa kuɗin a ciki ya miƙa masa ya ce, "Ungo kai mata." Sannan suka ja motar su suka bar gidan. Mintuna tsakani sai ga yaron ya fito da nufin mayar masa da saƙonsa. Ganin har sun tafi ne yasa ya koma ya sanar da su ya tafi. Mami ta karɓi ledar dan dama can ko karɓa ba su yi ba suka ce ya mayar masa. Cike da damuwa ta buɗe ledar sai ga kwalin waya tare da wani ɗan box mai ɗaukar ido da kuma rafar kuɗi 'yan 500 500. Mami ta fito da kayan cikin sanyin jiki, ta buɗe ɗan akwatin sai ga wani ƙaramin zoben zinare daidai yatsun Nawara. Cike da damuwa ta rufe sannan ta kalli Nawara ta ce, "Wai shi wannan yaron ɗan wane ne a garin nan? Abu na biyu kuma, sana'ar me yake yi da har yake wasa da kuɗi irin haka?" Nawara ta cire tagumin da ta yi tana kallon kayan ta ce, "Wallahi ban sani ba mami, dan ni ko hirarsa ba na yi da kowa balle na ji tarihinsa." Mami ta yi shiru sannan ta ce, "Tabbas sanin waɗannan abubuwan yana da muhimmanci a gare mu. Kuna waya da shi ne?" Nawara ta girgiza kai sannan ta ƙara da cewa, "Tun lokacin da ya samu namba ta ya fara damuna da kira, na saka shi a blacklist." Mami ta ce da ita, "To gobe idan kun haɗu, ki sanar da shi ya zo ina son yin magana da shi." Nawara ta yi saurin kallonta sannan ta ce, "Mami, me za ki ce da shi kuma? Kar fa ya ɗauka cewa ko akan kuɗinsa ne aka amince masa." Mami ta mayar da kayan a ledar ta ce, "Ko ɗaya, ina dai son na yi magana da shi ne don mu san ko ɗan gidan wane ne da sana'ar da yake yi, saboda gudun ya jefa mu cikin tashin hankali muna zaman lafiya cikin rufin asirinmu." Nawara ta yi saurin faɗaɗa fuskarta da murmushi. Ta kore damuwar da ta faɗa kai tsaye sannan ta ce da ita, "Yawwa mami, hakan shine daidai. Amma ina tsoron kada ya yi zargi burgar kuɗin da yake yi mana ne ake son janyo shi." Mami ta yi saurin faɗin, "Idan ma ya zarga shi ya jiyo, don tun kafin aje ake shawara ba sai an dawo ba." Ta kira maman Faruk ta nuna mata, ita ma jikinta ya yi sanyi kalau. Sannan ta mayar da kayan ta miƙa wa Nawara ledar ta ce ta ajiye a ɗaki. Sun daɗe suna tattauna maganar da maman Faruk, ita ma ta ce binciken yana da amfani sosai tunda Wuri kafin abu ya lalace a dawo ana da an sani. Har sai da aka kira sallar magariba sannan koma ya tashi domin yin sallah. Nawara kam kwance kawai ta yi saboda lamarinsa ya fara saka ta al'ajabi, musamman idan ta tuno murmushinsa da kalaman da ya yi mata a yau. Cikin taushin murya ba faɗa kamar yadda suka saba yi a kullum. Haka kawai fuskarsa take yi mata gizo a idanuwa lokacin da yake murmushi. Ta ambaci sunansa cikin zuciyarta ta ce, "Din sarkin rikici." Sauƙi ajiyar zuciya ta ƙara yi ta ce, "Shi kam haka ya zaɓi ya dinga yi min ɓarin kuɗi akan kawai ya samu jikina ya tsere ya bar ni da takaici. O Allah, yaushe zamanin nan ya koma haka? Ba kunya ka zo gidan su yarinya ka ce aurenta ka zo yi don kawai ka samu kanta ka tsere. To ka yi kuskure Din, don Nawara ba ta yi kama da irin waɗanda ka saba yaudara ba." Wasa-wasa haka ta cinye daren ranar nan da tunanin Din, ta kasa bacci, sai juye kawai take yi a saman gado, har sai da mami ta ji motsinta yayi yawa ne, ta danno mata fitila ta ce, "Ke kam yau lafiya kike kuwa?" Nawar ta dafe ciki cikin ƙirƙiro ciwon ƙarya ta ce, "Mara ta ke ciwo, mami." Kasancewar ta san bata cikin tsarki ne yasa ta yi saurin gamsuwa da hakan. Ta miƙe ta ɓallo mata magungunan da take sha wani zubin idan ciwon ya taso mata. Ta miƙa mata ledar pure water. Ta afa magungunan ta kora da ruwa, sannan ta kwanta a hankali kamar da gaske ciwon take yi. Mami sai sannu take yi mata, tana shafa kanta tana yi mata fifita. Duk da fankar da ke kaɗawa a ɗakin, sai ta tabbatar ta yi bacci sannan ita ma ta kwanta. Zuciyarta cike da fatan kafin safiya ciwon ya sake ta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne.